Maganar nan da ake yi ta maganar caji-cajen nan da aka yi, ni ne ashhadu akan cajin nan. Na farko, ni ne initiating ɗinsu, ni na nemi gwamnati ta shigo ciki, gwamnati ta shigo ciki. Bayan na zo tafiya na shirya, kuma gwamnati suka ga dacewar in ci gaba da yi a matsayin consultant nake handling ɗin case ɗin. Mun janye case ɗaya. Case ɗaya da muka janye, ba wai janye shi muka yi ba, technical abu ne yasa a lokacin yaran mu, lauyoyin mu ba su je ba, kuma babu Ganduje a cikin case ɗin.
Wani case ne?
Na Kano Investment and Properties. Babu tsohon gwamna a ciki. Wanda yake ciki shugabancin wannan case ɗin ne. Kuma ina son gaya maka, tun shekaran jiya an mai da case, saboda za ka iya withdrawing case ka mai da shi. Misali, a lokacin mutum biyu muka caza, ɗaya daga cikin mutanen na an fara bada kuɗi ko muka dakatar da abin din, kuma da ƙarshe kafin mu zo daga chambers mu mai taking over, ashe already an yi striking out din case. Muka je da application na neman yadda za a ƙara a mai da case din. Da ƙarshe su lauyoyin office mu suka ba da shawara cewa ya kamata mu janye. Muka janye wannan case din, sai mu refiling. Muka janye kuma muka refiling. Babu wani case da aka janye, ba kuma maganar yin haka, ba kuma wanda ya yi maganar haka. In dai akwai wanda za a yi wa, ko attorney general zai janye, ni zai yi magana, ko gwamna ne ke so a janye, ni za a yi magana. Mun yi maganganu da gwamna ba so ɗaya ba so biyu tun da aka fara waɗannan abubuwan. Babu lokacin da gwamna ya nuna min ma alamun akwai yiwuwar a janye. So kuma babu wanda ya min wannan magana. Saboda haka babu wannan. Duk wani case da muke yi wanda yake buƙatar, akwai cases da muke, akwai abin da ake cewa out of court settlement. Haka manta kamar kokowa muke, sun shaƙi wuyan mu, mun shaƙi kafar su, mun shaƙi wuyan su, sun riƙe kafar mu, haka ake ta yi. Saboda haka maganan zuwa kotu, wanda yake gefe ai shi bai san ya ake ciki a zuwa kotu ba. Amma abin da muke yi madadin al'umman Kano, muna riƙe wannan amana a madadin su gwamnatin da suka ba mu wannan aikin. Kuma ina tabbatar maka da cewa duk abin da za a yi, za mu yi shi a buɗe. Zuwa kotun za mu yi shi a buɗe. Duk abin da muke so mu yi shi, wanda suke sai cases suna, akwai civil, akwai criminal, ko wanda ma bai sani bai sani. So duk abin da muke a civil da criminal cases za mu yi shi a buɗe, amma babu wani magana da za a zo a ce an yi compromising wani saboda.
To amma misali, duk waɗannan abubuwan da ka bayyana cewar wannan case guda ɗaya wanda Ganduje baya ciki shine ake magana an janye, kuma kamar yadda ka bayyana ana ta ƙoƙari domin a To an mai da shi.
Ya ana ƙoƙari, mun mai da shi. Idan kada wani ya ce ai ga case kaza, abin da yasa na faɗa aka togaciya, na ce ba zai kowane ba, sai wani ya zo ce ne rana kaza ga watan kaza lauyoyin ku sun je sun yi applying na a striking out case kaza da sauransu. Duk abin da nake hujja
nake ɗauki case guda ɗaya na Dala Dry Port, wanda yana ɗaya daga cikin wanda al'umma yanzu suke gani cewar kamar lokacin da Gwamna Ganduje yana gwamna, ya mallaka wa iyalansa da wasu makusantansa wani kaso mai tsoka na wannan Dala Dry Port, ko in ce tashar tsandauri.
Mafi yawa.
Ya ake ciki da wannan?
Shine zargin, zargi ne, kuma muna kotu. Mun shiga kotu ranar 14 ga wannan watan, sannan za mu koma kotu ranar 22 ga wannan watan, a watan mai zuwa mai kamawa na February kenan. Saboda haka babu wani abu da ya canza. Sun zo da abin da ake cewa preliminary objection, mun ba su ansa, mun rubuta musu amsoshi, mun ba su kuma yadda doka ta tare da muna jiran su. Za da kuma muka koma za mu je mai adopting, kuma mu jira kotu ta yi abin nan. Abin da ake nufi da preliminary objection shine suka suka zo da shi na maganar akwai abin da ake cewa service. Kasan dai ba kama su akai ba. Takardar kotu muka gaya musu, muka je muka kai musu, muka ce kotu tana neman ku, ba su zo ba. Kuma bayan ba su zo ɗin nan ba, daga ƙarshe suka tafi, suka zo bayan muka da ba abin da ake cewa substitute service. Muka je kotu muka ce to tunda ba mu gansu ba, duk sun tsere, ku ba mu dama, kotu ta ba mu dama mu je mu ba su ta hanyar da take informal, ba wai su lalle sai mun neme su mu ba su ba. Haka muka samu wannan dama muka yi. To akan haka ne aka wannan da yawa. Na haɗu da wasu a kotu jiya, Federal High Court. Na je Federal High Court, na je Federal High Court saboda shi wanda yake zai ba mu shaida a lokacin, kuma sai aka je aka kai kararsa. Su wancan waɗanda muke zargi a High Court na Kano sai suka je suka karasa wajen 'yan sanda, 'yan sanda suka je suka kai shi kotu. To a wannan ne ni a matsayina na observer, tunda misali mu muke prosecuting ɗin case nan, mun je kuma alhamdulillah na ma samu damar da na kalli kotu, na tashi na gaya wa kotu irin matsayin da ake ciki. Ba zan yi dwelling akan abin da ya faru ba, amma saboda haka ina son tabbatar ma gwamnatin jiha bata yi sacrificing kowa ba, gwamnatin jiha bata goyi bayan a cire wani case ba, kuma ba za a cire wani case ba, kuma za a bi case nan to its conclusion kamar yadda
To amma a makon da ya gabata kafofin yada labarai daban-daban sun rawaito cewar wanda ake tunanin shine yake gudanar da ita waccan tashar tsandauri din.
A hanyarsa ta barin Kano, kamar 'yan sanda sun kama shi, ana ƙoƙarin
To ai na baka wannan answer. Ba na gaya maka ba?
Ne me ya faru da shi ne?
A ya ba ni zan gaya maka ba.
Me ya faru?
An kamawar an yi, na ce maka ai na faɗi fact abin nan ɗin, fact in case. Ƙorafi aka yi, ƙorafi da suka yi, suka ce an ɓata musu suna. To mu kuma a ɓangaren mu, abin da muka gani, wanda za a yanka, me yasa zai ce yana jin shara ba? Kai fa ake gwamnati ta ce kayi abin da ba daidai ba, wannan abin da ya zama caji shi aka tafi aka ce an ɓata suna. To ai sai ka bari sai wancan cajin ya tabbata cewar, duk da kana da presumption of innocence, idan da akwai wancan cajin, to kuma kai ba ka iya zuwa ka ce an ɓata maka suna ba, saboda already an kai ka gaban kotu an ce kayi wannan laifin. To tunda laifi ne, ai statement of offense ne ai. So wannan akan wannan ne, saboda haka ba wani serious abu ba ne.
Duk da Ganduje ya shigo cikin jam'iyyar nan ta APC kenan, kuna kan bakanku na ci gaba da bincikar duk wani zarge-zarge To, gabatarwa.
Bincika ko gabatar da To bari baka wani misali wanda nake son kuma waɗanda za su yi mun adalci za su yi mun uzuri. Kar ka manta fa ina cikin ciyaman na anti corruption aka zargin cewar na fara wannan binciken.
Ake zargin ko kuma dama haka yake?
Ai wanda ma bai yadda ba ya kamata ya yadda akan haka ne. Ka gane? Misali, waɗannan cases da muka ɗauko su suka zama ginshiki na a kore ni daga aiki a lokacin da Ganduje ke shugaban gwamnatin Kano. Kuma a lokacin duk yanda za a yi a ga an jijjige ni a gurin nan, an yadda ni an yi, an ɓata min suna, an kai ni kotu, an kai ni kurkuku, an yi. To kai kuma kake tunani idan dai har mutumin da nake ƙarƙashin su ina aiki yana gwamna, na iya yin wannan abin, kuma yanzu ina da dama a ciki, ina da ruwa da tsaki, ko kuma ni nake gabatar da wannan, kana tunanin wancan abin da ya motivating ɗina na yi wannan abin yanzu kuma zai zo ya canza ne? To ni abin da nake gaya mutane, ka gane, an zo gabar da za ka ga yawanci rashin adalci zai sa wasu su dinga ɗauko maganganu waɗanda babu su. A lokacin da muke yin binciken, sun nuna sun damu ko sun zo sun tsaya tare da mu? Ina tambaya waɗanda suke ta magana, wanda suka fi matsawa, sun zo sun ba mu gudunmuwa ko yabo ko a social media su ce a kun yi ƙoƙari, kun yi kaza? Babu.
Wai tun kana shugaban hukumar anti-corruption ka fara bincikar Ganduje lokacin yana gwamna, kake so ka ce?
Kwarai kuwa, ai ba wai wani abu ba ne a ɓoye. Daily Nigerian sun yi rahoton.
Waɗanne laifuka ne a wannan lokacin?
Wai baya kake so mu dawo?
Eh, so nake koya ne, al'umma na san za su so su ji wani abubuwa ne a wannan lokacin wanda ya kai
Bana jin bana jin bana jin akwai ɗan jarida ko kai ma wanda ban taɓa hirar nan da shi ba.
Mun yi.
Yau to mun taɓa yi da kai, kaga ba sai na tsaya ina ta maimaita ba tunda ba karatu ba ne. Amma abin da nake
Wasu suna ganin cewar kamar duk waɗannan abubuwan ba haka ba ne, kamar kana so ka binciki mai ɗakin shi tsohon gwamna.
Ba za ka iya raba ta da shi ba, ka gane? Ba ka raba su saboda kusan komai nasu tare ne, so ba za ka raba su ba.
Da haka idan yana da laifi,
In ka bincike ta in ka bincike ta, ai da shi ka bincika. Kar ka manta, ɗaya daga cikin charges ɗin, ai akwai sunanta a ciki.
Wanne daga ciki?
Ɗaya daga cikin charges ɗin akwai sunanta a ciki, inda kana bibiya abun. Waɗanda suke tambayar abun, ai su da su nake magana, wanda suka damu. To in dai suna bibiyar abun, ai sun sani akwai. To in dai za mu iya yi a wancan karan, me zai hana mu yi wannan? Sannan wannan karan ma a cikin wannan gwamnatin har na ba anti corruption wannan signature ta ce, kuma na samu goyon bayan gwamna da haɗin kan gwamna. Ba wanda ya fi ƙarfin wannan binciken, ba wanda ya fi ƙarfin wannan doka. Mun bincika, mun yi. Ban ce fa ni masu mai ba ne ba, kuma ina magana from the moral high ground ba, ina maganar aikin dai da aka ba mu mai aiwatar muna yi. Idan ka zo da tsiya, sai mu tinkare ka da tsiyar, sai mu ga inda za a tsaya. In ka zo da arziki, sai a arziki. Wani lokacin ma a yi abubuwan nan, a yi a'a, abu kaza ne ya bata, eh, ka dawo da shi, eh, je ka abinka. Ba wanda muka takurawa. Duk cases ɗin da aka yi, yanzu muna da case na miliyan 430, za mu shiga a cikin wata mai kamawa. Muna da case na miliyan 4,000 da wani abu. Kayan nan suna nan, ba abin da aka ɗauka, ba abin da aka cire, yana nan ana yi. Muna da case na miliyan 1,000 na hanyoyi, duk da gwamna ya zo diya ya hanyoyin. Muna da hotuna, muna da case ɗin, ba mu daina ba, mun je an canza. Yanzu wannan da nake gaya maka na miliyan 4,000 da wani abu, da za ka gaya min cewar an ma canza masa kotu, kuma za a fara shi daga farko de novo. A shirye muke mu yi shi. So da haka maganin cases mischief ne, Mischief making ne. Cases suna nan, ana ci gaba da yi, kuma babu gudu babu, sai dai kawai nan gaba idan waɗanda suke takama da su ko kuma suke ziga su ko suke gaya musu cewa an cire case, ran da muka zo su ma muka ce kuna da case, kada su zo su korafi.